Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Washe gari da asuba da muka tashi, baki ɗaya kunyar kallon Faruk ɗin nake. Ina ji yana tashi na, amma na ƙi tashi, sai kawai ya fice. Dan har an shiga sallah, ina jin ya fita na miƙe zuwa toilet, komai very neat, sannan na wanka ne alwala, na dawo na tada sallah, sai gashi. Yana shigowa ya cire jallabiyar jikin shi, ya rage daga shi sai singlet da shirt, ya zauna gefen sallayata. A haka na idar da sallah. Na gama lazumi na, sannan na dube shi, na ga baki ɗaya idonsa, bakinsa da hancinsa. Baki ɗaya yana kallo na, kuma kallon with lot of adoration. Baki na turo na ce, "Ina kwana?" Murmushi ya min ya amsa mini, sannan ya ce, "Zazzaɓin ya tafi?" Iye, yarinya mai son mijinta, ko nan da can ba za ta iya rabuwa da shi ba. Rufe fuskata nan ina dariya a hankali, shi ma dariya ya yi, mai da rigar shi, sannan ya ɗauko Ƙur'ani daga cikin wani shelf, sannan ya dawo gurina ya zauna, ya janyo ni jikin shi. Ya buɗe mana Suratul Anfal muka fara tilawa. Ƙira'ar shi mai kyau. Yana tawa, ni ma ina yi, haka muka kammala, na miƙe na naɗe prayer mat ɗin. Sannan na maida Ƙur'anin inda yake, na haɗa mishi ruwan wanka. Na ce, "Creamy, ka je ka yi wanka." Wani kallo ya buga min full of daggers, ya ce, "I'm not." Dariya ne na ce, "Creamy ya zama ƙazami." Tashi tsaye ya cire jallabiyar, ya rage daga shi sai shirt, ya ce, "Ni kika ce wa ƙazami? Right." Tahowa yake gadan-gadan ya yo kaina, hakan ya sa na ce, "Creamy, I'm sorry. Wasa nake fa." Ɓata fuska ya yi. Ya yi wani kwantaccen murmushi a fuskar shi har ya sa ya yi wani irin kyau, ga lips ɗin shi ya yi curving. Yau ni da ke ne a ɗakin nan. Kike kira na ƙazami, za ki ga abin da zan miki. Ɓata fuska ne ina daddara ƙafata, na ce, "Allah ka yi min abu. In ka yi min wani abun fa kuka zan yi." Ina gama faɗa ya iso inda nake, ban yi aune ba na ji ya ɗaga ni ya sa a kafaɗa. Ai kuwa na fara ihu ina faɗin, "Creamy, ni ce fa." Ko kallo na bai yi ba, haka ya danna ni cikin ruwan, tare muka yi wanka kusan rabi. Wasan ruwa ne, don na ji ana cewa wasan ruwa na masoya ne. Tabbas haka ne, don kuwa na ji nutsuwa da nishaɗi wanda na daɗe ban ji irin shi ba. Sai da muka fito na ga ya saka kaya, na tuna ni ba ni da kaya, suna ɗakin Yadiko, ga shi kunyar komawa nake. Kallo na ya ce, "Chocolate, ya aka yi kayana?" I don't see anything funny, amma kawai ya fara dariya wai na je da kaina. Na manta kukan da na jiya ne mai miji. Sai da ya gama ɓata min lokaci sannan ya je ya kawo min wata abaya pink plain, babu komai a jikinta, amma ta yi min kyau. Kuma abin da na fahimta da Faruk, ya fi son in saka abaya, don ko lefe na abaya ta fi yawa. Sai da muka yi breakfast kafin muka je ɗakin Yadiko. Bata koyi min maganar jiya ba, hakan ya sa na ɗan saki jiki. Daga baya muka ƙara kwana 2 kafin wani cousin ɗinsa ya kai mu Kano. A gidan Abba muka fara sauka, ga baki ɗaya ya tsufa mutumin, kamar ba ubana ɗan gayu ba. Grey hair ya cika masa fuska, kana kallon shi ma ka san ba shi da lafiya, amma ya ji daɗi, babu ƙarya, I can tell from fuskar shi. Ya kuma yaba da Faruk. Da za mu tafi Faruk ya ba shi 100K. Ni kam dama 50K na kawo mishi, ai ko ya tai mana godiya. Har na ji kunya saboda a ganina he deserve more. Mun fito, su Rahama sun dawo daga wani guri da mamansu, baki ɗaya suka yo kaina ana ta ihu. Ni ma murna kwance saman fuskata muka gaisa, suka rako ni har mota, kowa yana complain ɗin shi. Allah ya sa na bar 10K saura, don haka na cire duka na ba su tare da faɗin, "Ku ce da Abba kuna son zuwa Abuja, sai ku zo ku ga gidan." Suna ta murna suka shiga ciki, ni kuma na kwanta jikin Creamy ina tunanin Abba. Gabaki ɗaya duniya ba ta da tabbas, duk ina abin da Abba ke taƙama da shi. Baki ɗaya babu shi, babu dalilin shi. Kalli yadda ya so Momi da yaranta, amma ya ce min shi har mantawa yake yana da su saboda yadda ba sa neman shi kwata-kwata. Har Big da yake ganin shi ne mai hankalin ciki, baki ɗaya sun koma ɓangaren mamansu. Ƙarfe 8 daidai plane ɗinmu ya tashi zuwa Abuja, ina kwance jikinsa yana ta jaddada min Abba will be okay. Daga baya kuma ya fara tsokana ta yana min cakulkuli, har sai da attention ɗin mutane ya fara dawowa kanmu. Saboda yadda na ƙanƙame shi ina dariya, sannan muka rutsu. Direban Uncle Tahir ya zo ya kai mu gida, it is that same house da na yi rayuwa a baya, gidan da na samu munanan memories, amma gashi na dawo karo na biyu. With same tag, sai dai mijin daban.
Gidan an ƙara ƙawata shi masifar kyau, especially yadda aka yi furnishing ɗin. It was masha Allah kawai. A falo muka zube da hand luggage ɗinmu. Ga ledojin da muka tsaya muka yi order daga wani eatery a hanya. Dama tuni mun yi sallah. Da haka ruwa na haɗa mana muka sheƙa wanka abinmu. Nan ma sai da muka gama tsokane-tsokane kafin muka fito don shiryawa. Ni na ɗauko mana wasu soft material. Haka wandon iya gwiwa, sai armless riga ta rufe wandon nashi. Blue light. Nawa baby pink, a jiki nawa an rubuta his da heart emoji. Nashi kuma her own. Abinci muka ci, muka yi nak, muka yi kallo, sannan muka yi tilawa muka kwanta. Kwana 2 mun gama breakfast ya ce, "Chocolate." Ban kalle shi ba da yake ina ninke mana inner wears ɗinmu da na wanke jiya da daddare. Na ce, "Na'am Creamy." "Shirya mu je unguwa, amma wear the best thing da kika san will look good on you." Murmushi ne na ce, "An gama, Your Majesty." Murmushi ya taya ni na kwashe komai muka jera nan na fara neman kaya. Ina dubawa na hangi wani lace ɗina mai kyau. Background ɗin purple light, sai flowers ɗin dark purple, sai ƙasan kuma white zare aka yi using. Hakan ya sa komai na saka white. Take sunan nawa Sparkle ya bayyana, shi ma farar shadda ya sa tas tana ɗaukar ido. Muka shirya ne mana foto a wayata. A hankali yake driving kamar wanda ba za mu ko ina ba, hannun shi cikin nawa ya ce, "Chocolate, ina jin kamar na fasa kai gidan Uncle Tahir wallahi." Hannunsa na shafa na ce, "Kishi kake yi, Creamy?" Juyowa with a puffy face ya ce, "I mana, sai na ga kamar he still love you." Dariya ne kafin na matse hannun shi. Na ce, "Ni kuma kai kaɗai nake so, kuma yanzu I belong to only you and no one but you and you love. And I love you so much. Ka san da hakan ko?" Kusan gangarawa ya gefen titi ya tsotse lipstick ɗina tas, rintse idanuna ne shi ma haka baki ɗaya. Nutsuwa na saukar mana sannan ya ce, "Ko da yaushe ina gode wa Uncle Tahir da bai ɗauke min komai ba. He left the world for me." Kamar ya san ni ne zan yi winning a ƙarshe. Ni dai murmushi kawai na yana ta bani labarin first night ɗinmu. Da kuma na tsare mishi kaina da na yi. Bayan na tsare mishi kaina da na yi, ba zai iya tambaya ta wani abu ba bayan na samu. Ba wani abu da zan tambaye shi ba tare da ya mallaka min ba, sai dai Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa. Daga nan muka wuce gidan Uncle Tahir. As I expected, a very big mansion ne. Kafin mu shiga sai da ya ce min, "Da fatan dai ba za ki ji komai ba." Kaina na gyaɗa muka fito hand in hand da shi har cikin falon, babu kowa. Hakan ya sa muka hau sama, nan na iske su suna zaune. Sai dai shi uban gayyar baya falon. I was feeling shy to meet him. Tunda muka yi sallama na fara jin ana harbo min daggers daga idanun mutane biyu. Sun tsare ni da ido, a dole sai an ga flaws ɗina. Kujerar da ke facing ta anti muka zauna, baki ɗaya falon ya shiru sai da na breaking silence ɗin. Na gaida su. As expected, wata irin amsawa aka yi min. Kallon matar da ta sa aka sake ni a sati ɗaya, tabbas isarta ta kai isa, don wani mugun kallo da take jefo min. Hakan ya sa na matse hannun shi na ce shi ma ya gaida anti, sannan ya tambayi ko uncle baya gida ne. Tana ta saka tana batsewa ta ce yana falon shi. Hannuna ya kama muka miƙe zuwa wata ƙofa da ke gefen falon. Yana murɗa handle ɗin sai muka ji an ce, "Kalle ta." Sai wani murmushi take, bata san guntun wata ta samu ba. Duka muka yi murmushi ya tura ƙofar kamar ba mu ji me aka ce ba. Yana zaune irin yadda yake zama kan cushion, idanun shi a lumshe, sai dai girma ya ƙara kama shi duk da na jima ban gan shi ba. Sallamar mu ya sa ya firgigit ya buɗe idanun shi wanda a kaina kawai suka fara sauka. Sakan 3 ya maida kan Faruk ya ce, "Zuwa babu sanarwa." Murmushi Faruk ya muka isa ƙasan kafet muka gaishe shi. Gyara zaman shi ya ce, "Omar da Hassana, barkanku, ku tashi ku zauna." Tashi muka yi muka samu cushion da ke facing ɗin shi muka zauna. Proper gaisuwa aka yi baki ɗaya na takura duk da shi na ga ko a jikin shi. Ganin hakan ya sa ya ce, "Omar, ko za ta je gurin Minal ne?" Kallon juna muka yi sai ya ɗaga min kai sannan ya ce da uncle, "Ban ga Minal ɗin ba ai. Tana nan?" Kai ya gyaɗa masa ba tare da ya ba shi amsa ba, sai kawai ya ƙara kara waya a kunnen shi tare da faɗin, "Ki zo ki same ni a falo na." Ci gaba da hirarsu suka yi yayin da na yi shiru ina ta wasa da hannuna, sai na ji an turo ƙofa. Ban ɗaga kaina ba sai na ji Faruk ya ce, "Chocolate, bi ta kuje." Miƙewa ne na bi bayan ta har muka je wani ɗaki a gefe.
Ko shi ya ɗakin ya yi kyau. Zaman na ita ma ta zauna gefe na muna kallon kallo saboda kowa cikin mu so yake ga me ɗayan shi ya fi shi. Ni na fara ɗauke idanuna muka gaisa. Mamaki sosai ganin yadda ta saki fuska, sannan ta tashi ta fita, sai ga message ɗin Creamy. "She will be asking you silly stuff. Don't hesitate to give her a reply. You are Creamy, love you." Murmushi na daidai shigowarta da tire ta ce, "Sauko ki ci abinci." Saukowa ne na ce, "Thank you." Buɗe plate ɗin na yi, white rice sai da fish stew sai salad haka. Haka na zauna ina ci tana min tambayoyi irin su a ina nake, wane school na, ya aka yi na da doctor and so on. Babu abin da na ɓoye mata. Ina gamawa ta jefo min wata expected tambaya. "Amma an ce mana ke bazawara ce, kin taɓa aure ko?" Kallon ta ne na wasu second, nan na hango tsananin kishi a idanunta, hakan ya sa na ce, "I, na taɓa aure." Kafin na ƙarasa ta ce, "Waye kika aura?" Good na faɗa a raina, na ce an zo gurin, ya yi kyau. Ban ce da ita komai ba, hakan ya sa bata ƙara min wani zancen ba. Daga ƙarshe sai ta fice ta bari ni ɗaya. A haka muka yi sallama muka tafi gida. A hanya yana ta tambaya ta yadda muka yi da ita, na kwashe komai na faɗa mishi. Ya yi dariya ya ce, "Kin san she came and said wai na mai da ita. Na so kin faɗa mata ke ce kishiyar uwarta. Sha-sha-sha kawai." Ni ma abin dariya ya bani, hakan ya sa na yi abata. Watanni 6 kenan da muka yi aure, ko sau ɗaya ban yi regretting zaɓin Faruk a matsayin miji ba. He gave me everything har da wanda ban buƙata ba. Uncle Tahir ya sa an yi min transfer daga Ringim zuwa National Hospital. Ai kuwa murna kamar in yi mai. At least gani ga mijina, saboda ina daga cikin matan da ke azabar son mijinsu. Tare muke tafiya aiki mu dawo tare. Idan yana call sai na raka shi. Haka zaman mu ke tafiya lami lafiya cikin soyayyar junanmu. Sai abubuwan da ba za a rasa ba. Yau ranar ta kasance Thursday ne, ina gida ina off, shi kuma ya fita clinic. Kwana biyu ina jin how emotional nake zama, na kuma kasa fahimtar inda matsalar take. Har wajen azahar ina zaune a falo na gama komai. Creamy kawai nake jira ya dawo. Ina ta game a wayata sai ɗagowa ne na ga har ƙarfe 3. Minimizing game ɗin na yi don kiran shi, sai gashi ya shigo, fuskarsa ta nuna alamar gajiyar da ya kwaso. Tashi ne na iske shi na ce, "Oyoyo, yau ka sha aiki." Ɗan tsaki ya ce, "Ki bari kawai cakuleti. Wallahi yau ji nake kamar zan faɗi." Hannunsa na ja zuwa toilet na ce, "Ayya, dama shi neman halak wuya ne da shi." Sai da ya shiga kafin na fito falo don kau da kayan da ya cire, amma tun da na fara ban ga abin da na ce ya taho min da shi ba. Zama na ina jin yadda raina yake a ɓace. Sai kawai na ji ya fesa min ruwa daga bakin shi kamar abin da nake jira kenan. Kawai sai na fara kuka. Kuma ba na wasa ba, serious one, hakan ya sa ya tsaye cike da mamaki yana kallo na. Amma ganin da gaske nake ya sa ya zauna gefena tare da matso da ni jikin shi, wanda yake a jiƙe da ruwan wanka, ya ce, "Menene? Waye ya taɓa min ke?" Ni kam ban kula shi ba, na ci gaba da kuka na. Kawai shi ma sai ya ƙyale ni da tambayar, ya ci gaba da shafar bayana. Yana hura min iska cikin kunnena kafin wani lokaci bacci ya gaba da ni. Tun daga wannan ranar ya zama every simple thing will piss me off. Idan na yi kuka na ya gama lallashi na, sai kuma na yi bacci. Idan na farka in ta mamakin kaina. Dan na san ni kam ba ni da saurin fushi ko zuciya, amma ina jin period zan yi, ƙila effect ɗin hormone ne. Shi kanshi Creamy is very worried of me. Da na ce ina son abu, kafin na rufe baki ya miƙe, saboda ya ce yanzu na zama rigimammiya. Kuma abin mamaki shi kaɗai nake yi wa hakan, kamar jiya na evening so mun yi da shi zai zo ya yi picking ɗina. I don't know yadda aka yi bacci ya ɗauke shi. Kuma ina ta kiran shi baya picking. Ashe a silent mode ya saka wayar. Ina nan wadda muka yi duty da ita ta ga raina a ɓace wadda ba halina ba ne, ta ce, "Sister Hassana, ba yanzu za ki tafi ba ne?" Wayata na kaɗa na ce, "Doctor nake jira, kin ga wayar shi baya picking." Irin sorry face ɗin nan ta ce, "Ayya, zo mu dropping ɗinki, Abu Khadija ya zo." Miƙewa ne na ɗauki handbag ɗita bayan na zura baƙar abaya a kan uniform ɗin, na ce, "Thank you so much." Murmushi ta muka yi sallama da wanda za su yi night. Mijin nata yana cikin mota, na gaishe shi sannan muka ɗauki hanyar Aso Rock. Ina ta directing ɗin shi har yayi dropping ɗina, na ƙara musu godiya na shigo gidan. Securities na ta gaishe shi amma hankalina na ciki.
Gabaki ɗaya raina a ɓace yake, ban san me zan yi ba idan na shiga. Ina saka hannuna kan handle ɗin, shi kuma yana murɗawa ta ciki. Sai ga idon shi cikin nawa. Had it been I was in a good mood, tabbas dariya zan yi saboda yadda na ga tsoro ƙarara a idon shi. Ban ce da shi komai ba, na wuce ta gefen shi na shige gida. Shi ma kulle gidan ya yi biyo bayana, amma kafin ya zo har na shiga wanka. Kayan bacci ya ciro min, da yake yawanci sleeping wears ɗinmu two in suke. Sai kaɗan wanda na mata ne kawai. Ina fitowa na shirya cikin kayan, riga ce wadda tsayinta iyakar gwiwa ne. Sai hannun na vest maroon, a jiki an yi wasu shirman rubuce-rubuce haka nan. Tashi wando ne tirikwata, sai riga iya ƙugu kamar vest nashi, amma milk ne. Yana falo na same shi a zaune yana kallo. Wannan kalan da yake shi ya ɓata komai. Shi ya ɓata komai. Zuciyata was telling me, is he not mean to be there explaining and apologizing? Kawai na saki kuka a tsayen, hakan shi ya janyo hankalin shi. Kawai kan shi ya dafe, ya miƙe da niyyar kamo hannuna. Amma na matsa ina ta kuka, shi ma tsayawar ya ce, "Don Allah ki daina kukan nan. Ni wallahi ban san me yasa kike yin haka ba. Gani nake yi kamar ni nake cutar da ke." Ni dai ban kula shi ba, sai ƙara sautin kukan na yi. Sai da ya ƙara faɗin, "Yanzu Hassana, shi ke haka kika zaɓar mana, kullum ki yi ta kuka? Me hakan? Ka gaji da ni ba? Ba kai ne ba ina ta kiranka ba kai picking ba, kuma baka zo ɗauka na ba?" Bakinsa ya rufe dan statement ɗin shi zai iya dagula magana, tun daga shi har na fara tambayar ko ya gaji da ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.